Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa, kashi na 56. Sauke filet ɗin da ya a ƙasa ne ya sa ta sako ta naɗe ƙafafunta ta zauna. Kallonta yake, haka kawai baƙar fata jikinta take burge shi. Ga shi kyanta sai ƙaruwa yake a fuskarsa. Shi ma sakowa ya ƙasa ya zauna, ya riƙe hannunta na dama da ke riƙe da biskit ɗin, ya yi kisan ɗin shi, sannan ya matsa kusa da ita ya rungume ta. I love you. Ya saka hannunsa ya ɗago fuskarta tare da kwanto da tashi. Mu ji biskit ɗin, yana da zaƙi? Ta kai hannu za ta ɗauki ɗaya ta miƙa masa, sai ya kai bakinsa. Dama ba riƙon wasa ya ma fuskarta ba. Tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa. Kiss ya mata, sannan ya cire bakinsa ya miƙe tsaye, sai kuma ya kai hannunsa ya shafa kanta zuwa fuskarta yana murmushi ya fice. A hankali ya ja ƙofar ɗakin ya rufe ta yadda ba za ta yi ƙara ba, sannan ya nufi kicin ɗin ya haɗa wa kansa ti, shi ma ya ɗauko biskit ɗin ya zo falo ya zauna ya sha. Misalin ƙarfe 6 na yamma Amal ta dawo daga Islamiyya. Tana ganin Talba a falon gabanta ya faɗi. Ta yi zaton ko zai mata magana abin da ta yi wa Aminatu ne yanzu. Da tsoro ta gaishe shi, sai ya kalle ta yana murmushi. Little sis, kin dawo? Eh, kai kaɗai kake zaune a nan? Ya ɗaga mata kai. Cikin tsoro ta sama tana jiran ta je ya kira ta ya mata magana, amma shiru bai ce mata komai ba har ta haye sama. Ba shi ya tashi a gurin ba sai da aka kira magariba, sannan ya shiga ɓangaren sa ya alaula. Sai a lokacin ya tana da ya bar wayarsa a gurin. Ya kai hannu ya ɗauka sai ya tarar da miss call har guda takwas daga Ali. Dan taɓe baki ya saka wayar a aljihu yana tuna kiran da Alin ya masa na cewar yana son sa haɗu. Bayan sallar magariba ya dawo falon ya zauna. Filasma kawai yake kallo, amma hankalinsa yana can gurin Aminatunsa. Samun kansa ya da murmushi, tunawa da ya da wasu abubuwa da suka wakana tsakaninsa da ita. Yana zaune a falon har Mirar da Zulai suka gama jera abincin dare akan dining, suka fice zuwa ɓangaren su. Sai da aka yi sallar isha sannan Kabir ya shigo falon. A lokacin Talba na zaune yana taɓa wayarsa. Kai kaɗai kake zaune? Ina amarya? Talba ya ɗan yi murmushi ba tare da ya kalle shi ba. Ka karɓo wayarka? Eh, amma babu wani update. Wai mutumin da suka gani a layin wani Ibo ne. Ya faɗa yana ƙoƙarin zama. Talba ya ɗago ya kalle shi. An gano shi? A'a, mutumin da ya rijistar layin ne. To wataƙila sun sai layin ne suka yi amfani da shi. Su ma haka suke tunani. Amma dai za su ci gaba da bibiyar layin ko za a samu wani abu. Talba ya shiru bai ce komai ba. Kabir ya nufi dining ya buɗe warmers ɗin. Sai ƙamshi ya fara tashi na tuwon semo da miyar ɗanyen kuɓewa da ta ji ganda da kifi da nama. Wow! Ya faɗa sannan ya ja kujera ya zauna ya ɗauki plate ya zuba wa kansa ya fara auna a cikinsa. Har ya ci ya ƙoshi ya tashi ya bar falon. Talba bai motsa daga inda yake ba. Contact ɗinsa ya shiga ya kira layin Amal. Ringing ɗaya ta ɗauka. Ya Talba, ba za ki ci abincin dare ba ne? Zan ci. Ta amsa masa sai ya kashe wayar. Sai ga ta ta sako sanye da kayan baccinta kanta babu ɗan kwali. Gabanta ko sai faɗuwa yake. Dan har yanzu ganin take Talba zai mata magana akan abin da ta yi. Ya kai ma za ka ci? Me aka dafa? Ta ƙarasa dining ɗin ta bubbuɗe tana dubawa. Tuwo ne. Na san tuwo ne ai. Tuwon me? Semo. Ya girgiza mata kai alamar a'a. Sai ta ja kujera ta zauna. Je ki kira mai sunan Momi ku ci abincin tare. Fasa zaman ta ta jiyo ta nufi ɗakin da Aminatu take. Daga bakin ƙofa ta tsaya tana mata magana. Ya Talba ya ce ki taso mu ci abinci. A nan zan ci. Amal ta jiyo ta kalli Talba. Wai a nan za ta ci. Talba ya gyaɗa mata kai, sannan ya miƙe tsaye nufi dining ɗin. Ya zuba mata abincin da kansa, ya saka man shanu, sannan ya ɗauka ya nufi ɗakinta. Ba tare da wahala ba ya shiga ɗakin sakamakon barinsa a buɗe da Amal ta yi ɗazu. Amal dai sai kallonsa take gulma na cinta, kuma bata san da wa za ta yi ba. Zaune ya same ta akan ɗan kwalinta tana kallon ƙofar ɗakin. Ki daina kaɗaice kanki. Idan kina so ki riƙa fitowa kina zauna a falo ko harabar gidan. Ya faɗa bayan ya aje mata abincin. Ita dai bata ce masa komai ba. Ta sauke idon ta ƙasa tana kallon tuwon da ya mata kama da na masara. Tuwon masara? A'a, na semo ne. Shi ma yana da daɗi. Ki ci ki ƙoshi kin ji? Ta ɗaga masa kai. Sai ya juya ya fita. Bai daɗe ba ya dawo ɗakin da ruwan sanyi na roba da kofi ya aje a gabanta. Kar ki bacci da wuri. Wataƙila Daddy zai kai 10n dare kafin ya dawo. Ina son ku gaisa da shi. To, ta faɗa tana auna yadda za ta ci tuwon da cokali domin da hannu ta saba cin abinci.
Matsaya kusa da ita ya sumbaci goshinta ya shafa fuskarta sannan ya fice daga ɗakin. Tana ganin ya fita ta tashi ta shiga ban ɗaki ta wanke hannunta, ta dawo ta zauna ta fara cin tuwon. Sosai ta ci shi saboda yunwa da take ji. Gashi kuma ta ji daɗinsa kamar tuwon masaran da suka saba ci a garinsu. Bayan ta gama ta wanke hannunta ta ɗauki filet ɗin ta fito da su zuwa falo. Ba ta ga kowa a falon ba sai Amal. Ta doshi inda Amal ɗin take cin abinci. Ina ake aje kwanukan idan an ci abinci? Amal ta nuna mata da hannu. Aminatu ta nufi kicin ɗin. Farkon shigarta sai ta ma rasa inda za ta aje kayan. Sai da ta ƙare kallon yadda tsarin kicin ɗin yake da yadda aka ƙawata ko'ina, sannan ta matsa kusa da inda ta ga an aje wasu kwanukan ta aje ta fito. Talba. Yana fita daga falon ya koma ɓangarensa, ya ɗauki mukullin motarsa ya fito. Yana mata ya danna hon alamar zai fita. Da sauri masu gadin suka buɗe masa gate. Riba sai ya fice daga gidan. Sai da ya isa bakin gate ɗin gidan Ali sannan ya kira shi ya sanar da shi cewar yana waje. Kashe motar ya fita ya zagaya ta bayan mota ya tsaya yana kallon gidajen da ke makota da Ali. Yau kuma a waje kake son tsayawa? Ko kuma fushin ne har yanzu baka gama ba? Ali ya faɗa yana dariya. Sai Talba ya juyo ya kalle shi da ɗan murmushi kaɗan a fuskarsa. Sai ka ce wani ƙaramin yaro? To ai na ga ka ɗauka da zafi ne sosai, ka ƙi ka sako. Wadda ka taɓa ɗin ce mai zafi shi sa ban saurara maka ba. Ka san lokuta da dama za ka iya mutum abu ya share, ko ya masa zafi ko akasin hakan. Amma idan ka taɓa wanda yake da muhimmanci a rayuwarsa, sai ya ji ya fi tsanarka fiye da kowa a duniyan nan. Haka ne, ya faɗa yana tuna yadda yake ji idan ya musguna a Laila ko ranta ya ɓaci. Shi ma yana jin babu daɗi saboda ya damu da ita, ba wai don yana son ta ba. Don haka sai ka kiyaye nan gaba, idan ma akwai wani abu da kake ji a zuciyarka game da Aminatu, ka ajiye shi a cikin ranka. Matata ce kuma ina son ta. Ko da a ce ma bana son ta ba zan lamaci wani ya ci mutuncinta ba ko ya faɗa mata wata magana mara daɗi, saboda tana ƙarƙashin ikona kuma kulawarta tana ƙarƙashina, balle kuma ina son ta. Ya yi murmushi mai sauti. Yanzu ka yarda kana son ta kenan? Da can ba ka ƙi yarda ba? Shi ma ya murmushi ya kalli ɓangarensa na dama. Na yarda, domin na ji abin da ban taɓa ji ba lokacin da ta ɓata. Kamar na yi hauka haka na ji. Kuma da ta dawo sai na gane na fi ɓatan ta haukacewa. Na yarda ba tausayi ne kawai nake mata ba, har ma da ƙauna. Tana ina yanzu? Asibiti? A'a, tana gida. Momi ta buƙaci na aje ta a gida, don haka ba ni da wani zaɓi. Sai idan na ga da matsala ne sannan zan canza mata guri. Kuma na san zaman nata na ɗan lokaci ne. Ali ya yi murmushi. Laila za ta yi kishi, wata za ta riga ta tarewa. Talba ba ka da kirki. Na yi ƙoƙari fa Ali. Na yi bibiyar yarinyar nan don mu yi aure amma ta ƙi. Kuma ka san a shekaruna ya kamata a ce ina da yara ma. Kuma ni kaina ina buƙatar auren Ali. To ai kai ne baka fito ta sigar da za ta gane ba. Kai ka riƙa yin abu cikin izza da nuna isa. Amma duk da haka dai ai na nuna, kuma na yi magana. Ai ya kamata ta saurare ni ta amince ko? Haka ne, amma dai ko yanzu da kai da wanda bai yi auren ba duk ɗaya, tunda baka tare da matar ba. Cewar Ali yana masa dariya. Da babu ai gara babu daɗi. Kuma idan momi bata duba ta ji tausayina ta bar mu mun tare ba, matsala za ta iya biyo baya. Domin ba zan ga samu na garashi ba, wai an ce ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ni ko ina mamakin yadda kake sakewa da yarinya Aminatu, amma ba ka yin haka da Laila. Ni ma ina mamakin kaina wani lokacin. Sai dai ka san komai shi yake samawa kansa mahalli. Amina ba ta da girman kai, ba ta da jin kai kamar Laila. Ita dai ka barta da shagwaɓar kuka, idan na ce ta daina abu kaza za ta daina, kuma na fahimci tana da jin magana tun a yanzu. Me kake tunani idan mun zauna a gida ɗaya a matsayin miji da mata? Amma dubi Laila, dubi irin shigar da take ta fita. Ba na so, kuma ban isa in yi magana ba. Ba canza za ta yi ba. Wani abin kuma momi za ta fara shigar mata ne tana cewa wai wayewa ce ko kuma na takura mata. Ali, abin da baka sani ba, Laila tana takama da kuɗi, tana jin daɗi yana raye. Sannan ko a tsakaninsu da Amal, ko da yaushe momi tana bayan Laila ne. Da haka Laila tana jin babu abin da za ta rasa. Ba kamar Aminatu ba, da ta rasa mamanta, babanta da duka familinta. Sannan yanzu na aure ta. Idan ban tausaya mata ta ji sanyi a gurina ba, a ina za ta ji? Ba na ma fatan juya mata baya. Haka ne, kana da gaskiya. Allah ya baka ikon riƙe su da amana da kuma adalci. Amin, shine fata na gari. Ali ya jingina jikin motar ya rungume hannayensa yana kallon Talba. Na kira ne na ƙara baka haƙuri akan abin da na yi. Na ji babu daɗi gaskiya. Talba ya buɗe baki zai yi wata magana, sai kuma wata zuciya ta hana shi. Saboda kana ba komai, komai ya wuce ai. Abu na biyu kuma, Madina ta kira ni tana kuka. Wai momi ta zarge ta da shirya abin da take ma Laila. Me ake yi ma Laila? Ban sani ba. Na tambaye ta, sai ta ce min wai bai kamata ta yi min magana ba saboda sirrinsu ne. Wani irin sirri kuma bayan ta faɗa maka? Ali ya ɗaga kafaɗarsa. Ni ma dai shi na gani, amma kuka take sosai gaskiya. To amma ni me ya kawo ni cikin maganar? Ban sani ba ko za ta faɗa maka abin da ke faruwa, kuma a yadda suke da Laila bai kamata a ce momi ta mata haka ba. Ya kamata a shiga lamarin a ji me ke faruwa. Ko ba komai ta maka halacci na aje maka Aminatu. Talba ya murmushi, abin bashi ne? No, amma dai ya kamata ka shiga tsakani gaskiya. Talba ya kalli agogonsa, ya sake kallon Ali. Zan yi magana da ita ranar Monday idan ta shigo ofis. Ok, da yadda kuka yi da ita don Allah ka sanar da ni. Talba ya gyaɗa masa kai. Zan tafi kar dare ya yi. Ya yi ango, Ali ya faɗa da siffar zolaya yana murmushi. Talba ma murmushin ya buɗe motarsa ya shiga. Kai ma lokacin da kai naka ai babu wanda ya riƙa ma. Ka jira wani abin sai na tare. Ali ya yi dariya sosai yana kallon Talba cike da mamaki. Sai da ya ribas sannan ya fusgi motar da ƙarfi. A hanya ya tsaya gurin wani mai gasa kaza ya siya mata guda ɗaya, ya ƙara gaba ya sai yogurt. Ƙarfe 10 da 'yan mintuna ya faka a harabar gidan kusa da motar Dadi. Ya kashe motar ya fito ba tare da ya ɗauko kazar ba. Ya nufo ɓangaren momi, so ɗaya ya danna ƙararrawa Amal ta buɗe masa. Sanar da zuwa ya, yauwa, baki kwanta ba? Eh, yanzu zan kwanta dai. Good, je ki kwanta. To sai da safe. Ta nufi sama tana yi tana waigensa. Dama kuma gulma ce ta tsaye da ita har yanzu bata kwanta ba. Tsaye har sai da ya tabbatar ta haye sama. Sannan ya juya ya buɗe ƙofar ya bata a buɗe, ya koma gurin motarsa da sauri ya buɗe ya ɗauko ledar kazar da yogurt, ya dawo falon. Kamar wanda ya sata haka ya tura ƙofar ɗakin Aminatu ya shiga. Kwance ya hango ta akan gado sanye da hijab tana ta sharar bacci. Ya ƙarasa kusa da gadon ya aje mata ledar, sannan ya ɗan risina ya kai hannunsa ya taɓa ta. Shalele, ko motsawa ba ta yi ba, balle ma ta amsa. Da alama baccin nata ya mata daɗi kuma ya yi nisa. Miƙewa ya tsaye gaba ɗaya matsa gurin kanta, ya cire mata hijabin daga jikinta, ya ɗauki ɗaya zanin gadon da ke gefen gadon ya lullaba mata. Sannan ya zauna kusa da ita yana kallon fuskarta. Can kuma ya kai hannu ya shafa fuskar. Na ce miki karki bacci saboda ki gaisa da Dadi, amma kin yi. Ya faɗa yana murmushi har lokacin yana shafa fuskarta. Ya ɗan ja hancinta, ya kai bakinsa ya hura mata iska a ido. Kyakkyawar yarinya, ya faɗa sannan ya sumbace ta ya miƙe tsaye fice daga ɗakin. A hankali ya ja ƙofar ɗakin ya rufe sannan ya nufi sama. Tura ƙofar ɗakin momi ya shiga da sallama. Sai ta amsa masa fuska ba yabo ba fallasa. Barka da dare, ya faɗa bayan ya zauna akan kujera, sai ta amsa masa ba tare da ta kalle shi ba. Barka dai. Daga haka ta ci gaba da duba akwatin sarƙoƙinta da take, ta yi banza da shi kamar bata san da zamansa a ɗakin ba. A zatansa za ta ce kai Aminatu gurin dadinsa su gaisa, amma bata ce ba. Yana ƙoƙarin tashi wayarsa ta yi ringin, da murmushi ya ɗaga kiran Dadi. Dadi, ranka ya daɗe, kana ina? Gana a ɗakin momi. Ya yi ɗan gidan momi. To a sanar da ita na dawo, kuma ina son ganin ka idan kana da hali. Ga nan zuwa. Ya faɗi yana miƙewa tsaye. Sai da ya saka wayar aljihu sannan ya kalli momi. Dadi ya ce a faɗa miki ya dawo. To, har ya yi kamar ya mata maganar Madina, sai kuma ya fasa, ya sa kai ya fice daga ɗakin. A tunaninsa zai fi kyau ya ji ɓangaren Madinan kamin ya magana da momi. Wataƙila zai san yadda zai ɓullo wa lamarin. Ta cikin falon ya buɗe ƙofar da za ta sada shi da ɓangaren Dadi. A falon farko ya samu Dadi yana zaune yana kallon labarai. Sallama da Talbaye ne ya sa ya juyo ya kalle shi da murmushi. Ranka ya daɗe, sai na buƙata ake zuwa ganina. Dadi, da safe baka fita da wuri fa, kuma ka san ƙa'ida ne idan baka tashi ba, to ba zan tada kai ba. Abu na biyu kuma na yi shiru. Na sani, shi ya sa ma na kira ka in baka haƙuri. Yau nake da niyyar zuwa in duba ta, sai gashi da daddare mominka ta faɗa min an sallame ta. Kuma ta ce min a nan za ta zauna. Shi yasa na ce bari in bari sai kun dawo gida. Amma Dadi, sai kuma ya yi shiru sakamakon ɗaga masa hannu da Daɗin ya yana murmushi. Ba sai ka faɗi komai ba, na san ina da laifi ai. Amma dai duk da haka ai ya kamata ku zo tare a gabatar min da ita ko? Dan dai ka san gidana na iyalina ne kaɗai, na ba ku aro ne. Ba Talba ba, har Dadi da ya magana sai da ya dariya, balle kuma Talba. Na ce kar ta yi bacci za ta zo ta gaishe ka, amma kafin na dawo sai na tarar ta yi bacci. Ba kai ya kamata ka kawo ta ba ai. Momin ka ce ya kamata ta kawo ta. Zan yi magana da ita. Je ka kwanta. Ok Dadi, mu kwana lafiya. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Dadi ya bi shi da murmushi.
Wannan karan da zai fita ta ƙofar gaba ya fita, ba kamar ɗazu ba da ya shigo ta ƙofar fat ɗin Momi. Aminatu bata farka ba sai asuba. Rabon da ta yi bacci mai daɗi irin wannan har ta manta. Ta sauka daga kan gadon ta nufi ban ɗakin da ke cikin ɗakin tana murza idanta. Alamar bacci bai gama fita daga idanta ba. Fitsari ta fara yi, sannan ta yi alaula ta fito, ta nufi inda da duma take shimfiɗe. Sai a lokacin ta tana da hijabinta ta kwanta. Wa ya cire min hijab to? Ta tambayi kanta tana juyawa ta ƙarewa ɗakin kallo. Sai ta yi arba da zanin gadon da ya lulluɓe ta. Talba ne, ta faɗa a ranta, domin ta san shi kaɗai ne zai iya shigowa ɗakin ya cire mata hijabi ya lulluɓe ta. Laila dai ba za ta mata haka ba, balle kuma Momi. Kabir kuma bai isa ya shigo ɗakin ba balle har ya lulluɓe ta. Murmushi ta nufi inda hijabin nata yake ta ɗauka, ta saka, sannan ta dawo ta fara sallah. Raka'a biyu ta yi ta sallame. A sallamata ta biyu ne ta lura da baƙar leda da ke gefen gadon. Ba ta taɓa leda ba har sai da ta yi addu'a ta gama, sannan ta kai hannu ta janyo ledar mai cike da maiƙo. Buɗewa ta yi, sai ta yi arba da ƙatuwar kaza, ɗaya leda kuma yogurt ne a ciki. Murmushi ta yi, ta shiga ban ɗaki ta wanke bakinta da brush, sannan ta dawo ta zauna ta tasa kazan nan a gaba tana ci. Dan tana ci a hankali har ta kai bata da gurin numfashi a cikinta. Har wani uban nishi take kamar wadda aka ce dole sai ta cinye. Ragowar kazar ta naɗe da ƙasusuwan ta maida inda ta ganta. Yogurt ɗin ko bata taɓa shi ba. Da kyar ta tashi tana gyatsa, ta shiga ban ɗaki ta wanke hannunta. Ta fito tana taunan naman da ta gagara haɗewa. Zauna ta a bakin gadon, sai kuma ta haye gadon abinta ta kwanta rairai, tana ta kallon fankar da ke kashe. AC ne kawai ke aiki. Ba shiri ta zabura ta tashi zaune tana kallon ƙofar shigowa da ake murɗawa. A zatanta Talba ne, sai ta yi arba da Laila da ke sanye da tufafin bacci. Gimbiya, sai ki taso mu shirya breakfast ko? Ta faɗa tana hararta a kaikaice. Ofan Aminatu bata ce mata ba, duk da kasancewar ta fahimci abin da take nufi. Domin a makarantar da take zuwa talla da kuma mu'amala da ɗalibai da take, tana tsinta wasu kalamai na Turanci. Ke fa nake jira, Laila ta maimaita ganin ko motsa Aminatu ba ta yi ba. Sai a lokacin ta sako daga kan gado tana kallon Laila. Ni ba komai na iya dafawa ba. Tare za mu yi ai, ki same ni a kicin. Laila tana faɗar hakan ta saki ƙofar ɗakin ta juya. Aminatu ta turo baki gaba domin wahalar da ita kawai Laila take sanyi. Dan da ta san akwai 'yan aiki a gidan. Kamar za ta fasa kuka haka ta fita daga ɗakin ta nufi inda take kokwanton nan ne kicin. Ta tura ta shiga, sai ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon Laila, da ita ma a tsayen take kamar mai tunanin wani abu. Me za ta fara? Fasa kwai? Ko fere dankali? Ko kuma me za ta fara soyawa? Ko ruwan zafi za ta fara dafa ta tafasa? Dan juyowa ta kalli Aminatu da ke tsaye a jikin ƙofar tana kallon ta. Sai ta yi saurin ɗauke ido, ta nufi inda ƙofar kicin ɗin take ta waje ta buɗe. Ta dawo ta ɗauki roba ta fita zuwa inda ake zube dankalin Turawa. Ta ci ko roba ta dawo kicin ɗin ta miƙa a Aminatu. Ki fara da wannan, ni zan fasa kwai. Aminatu ta karɓa ta matsa kusa da firij ta russuna. Ba ni wuƙa da roba mai ruwa. Laila ta ɗauki wata roba ta cika ta da ruwa, sannan ta zaro wuƙa ta miƙa mata. Ƙarfin hali kawai take, domin ba sanin ta yadda ake shirya karin kumallon gidan ta yi ba. Ta fi gane yadda ake ci kawai, idan ta gama a kwashe mata kwanuka. Ki dawo daga nan sai in taya ki mu ƙarasa da wuri kafin Momi ta farka. Aminatu ba ta yi mata musu ba, ta ɗauki komai ta maida inda ta nuna mata kusa da wani famfo. A daidai lokacin kuma ƙararrawar falon ta ya ƙara, sai ta kalli Aminatu fuska a yatsine. Bari na faɗa Mera da Zile yau mu ne za mu shirya abin karin kumallo. Ta faɗa sannan ta juya tana murmushin ƙeta ta fice daga kicin ɗin. Tarƙa shi. Anya wannan girkin kuwa? Me Laila take nufi? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.